Idan wannan ne zuwanku na farko, don Allah ku danna mana subscribe. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Jannat, kashi na 19, wanda marubuciya Mrs. Abdul ta rubuta. Hajiya Ziza First Lady ce ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Sosai ta fada duniyar tunani, dama ta san ba lallai Hudai ya shigo ba, shi yasa ta yi kwanciyarta. Tunani take sosai, yanzu haka rayuwarta za ta ci gaba da gudana, lallai akwai matsala. Amma ba komai, za ta zauna da Hudai haka ko da kuwa har ƙarshen rayuwarsa zai ci gaba da nuna mata ƙiyayya. Ba kuma don shi ba ko don anti. Anti ta yi mata halacci mara misaltuwa wanda ba zai faɗi a baki ba, don haka kuma dole ta saka mata ita ma, kuma babu wani hanya da ya wuce wannan. A take ta raya ranta za ta share Hudai, karatu kawai za ta tsaya ta yi tuƙuru, tunda ga yadda Allah ya halicce ta, ba za ta tsaya wasa ko sanya ba, saboda yanzu idan baka da ilimi rayuwa sai ka zama a baya. Ga kuma innarta da babanta, ga ƙanwarta Sadiya, ga kuma Hindu, ga Sabira. Gaba ɗaya dai ahalinta dole taimakonsu zai dawo wuyanta, dole komai ita ce yanzu idan bata tsaya ta lura ta yi karatun ba ya kenan? Tunani dai iri-iri ba wanda Jannat bata yi ba, har bacci mai nauyi ya awon gaba da ita. Aljannatu ita kuwa tunda aka kai ta take hawaye, su Aishatu ne suka kai ta, sosai ta yi ta kuka, bayan sun gama abin da za su yi suka kama hanya su ma. Ita ma dai kukan ta yi da har wajen 9 ba ango babu labarin shi. Tsoro ya fara shigarta, ta wannan wani irin aure ne, ta shiga uku. Haka ta yi ta zama har bacci ita ma ya fara ɗibar ta, ta ma rasa me za ta yi. Can ta ji an tura gate an shigo, zabura ta yi ta miƙe, ita ba ta matsa inda take ba, ita ba ta fita ba. Can ta ji an maida gate an rufe, zuciyarta kawai sama da ƙasa take tana tsalle, so kawai take ta ga waye wannan mijin nata. Tana jin motsin shigowar mutum falon, nan ma bata matsa inda take ba, sai hawaye da ke mata ambaliya. Har ya buɗe ɗakin ya shigo, ɗakin tarwal yake da hasken lantarki ta ko'ina. Anwar ya tura ƙofa cikin sauri ya shigo, don bai yi tsammanin kaiwa haka a waje ba, duk Hudai ya jawo masa wannan abun. Domin neman shi ya yi ya rasa, da ƙyar ya same shi can ɗakin wani abokinsu Umar. A nan ya ɗauke shi ya sauke shi gida, ya ba shi kazar amarcin, duk da ya san dai sai a hankali, amma sai da ya ba shi. Da sauri ya ɗaga kai ya kalli Aljannatu da ke tsaye tana sharar ƙwalla. Isowa ya kusa da ita ya ajiye ledar, sannan ya kama kafaɗarta ya zaunar kan gado. Ita dai Aljannatu bata gagara gane shin bata ta gagara ta ma gagara gane shin gaskiya ne ko kuwa bacci ta yi. A cikin mafarki ne take ganin haka, kawai ta sunkuyar da kai. Ya sa tafin hannunsa ya ɗago fuskarta, cikin sanyin murya ta ce, "Yaya Anwar, kai ne? Ya kai ka zo nan? Yaya Anwar, ko dai kai na aura ne?" Ta faɗa tana sunkuyar da kai ƙasa. Cikin murmushi ya ɗago kanta ya ce, "Ba ki sona ne, Jannat?" Ba ta san lokacin da ta girgiza kai da sauri ba ta ce, "A'a, Yaya Anwar." Murmushi shi ma ya ce, "Ni ne mijinki Aljannatu. Ni ne wanda na je har gida na samu Abu na gaya masa ke ce zaɓina. Kar ki ɗauka don na rasa Jannat ne na furta haka, a'a. Tun kafin na fara son Jannat na gano soyayya ta cikin idanunki. Lokacin hankalina ba a kanki yake ba, a kan Jannat yake. Idan na ce miki ba na son Jannat na miki ƙarya. Santa da tausayinta na nukurkusa ta a zuciya. Kada ki ji haushi domin na san kina so na. Amma soyayyar da ke tsakaninki da Jannat ta wuce haka.
Ina son ta har lokacin sai kuma na ji anti ta zo da maganar auren Jannat da Hudai. Ko a bakin mom ban ji ba sai a bakin Hudai ɗin da ya gaya min. Hankalina ya tashi ba kaɗan ba, zuciyata ta yi min zafi sosai, ban san yadda zan yaye miki matsalata ba. Amma idan aka ce iyaye an gama komai, wasa ya ƙare. Tun daga lokacin nima sai na hango dacewa ta da ke, kuma na hango dacewa tsakanin Hudai da Jannat. Yana gaya min a take na masa faɗa amma ya kunnen uwar shegu. Hudai yana da taurin kai sosai, ban ga laifin Jannat ba, kowa da tashi ƙaddarar cikin rayuwa, sai dai ka tashi wani ya fi na wani muni ƙaddarar. Tun ina mishi a hankali har na dawo mishi faɗa, amma ina ya yi nisa bai jin kira. Dole ne bin iyaye domin su ne komai na rayuwar bil'adama, musamman uwa tana da matuƙar muhimmanci sosai. Hudai ya gagara gane haka. Tunda kuwa na koma gida na yi tsam da raina na yi tunani, na ga babu wacce ta dace da ni da rayuwata kamar ki, kuma na daɗe ina ganin wannan soyayyar cikin idonki. Ba wai fa ba ni son ki ba ne, a'a, sorry. To sai dai kawai na fi son Jannat fiye da ke. Amma na san idan na aure ki kina kyautata min kenan ina ƙara son ki tunda kina so na har ma na ji na mance da wata Jannat. Na san za ki iya, na san kuma hakan za ta kasance da izinin Allah. Ki gwada matata, ina son ki Aljannatu, ban san ma wani irin so ba, don haka ki kula sosai. Allah ya sa miki albarka. Fadawa ta ƙirjin shi ta fashe da kuka, soyayyarsa na mata yawo a kwanya domin bata ma san wani irin soyayya take wa Anwar ba. Kuma insha Allahu ta yi alkawarin sai ta mantar da Anwar Jannat a rayuwar shi, bayan ta yake shafawa cikin hankali da nutsuwa. Ita ma cikin kwanciyar hankali ta liba ƙirjin shi, bacci ne ya kusa fara ɗaukar ta. A hankali ya ɗago kanta ya ce, mu je ki ci abinci, kar ki yi bacci da yunwa. Tashi ta yi ta cire gyalen jikinta ta ware ɗan kwalin kanta ta yafa, sannan suka fita falo. Ita ma gabanta ba ƙaramin faɗuwa ya yi ba, komai kusan iri ɗaya da na Jannat, sai dai suna da bambancin ra'ayi ta wani wajen. Da kanshi ya shiga kicin ya juye soyayyen dankalin Turawa da naman zabi da na kaji a ƙaton tire. Ya saka drinks da kofuna ya kawo masa falo. Babu wani jin kunya domin ta ɗauke shi kamar Hudai. Sosai ta ci abinci iya cinta, shi ma kuma ba ƙaramin daɗin hakan ya ji ba. Sai da suka gama cin abincin sannan ya ce ta tashi ta yi wanka, to ta ci ta wuce bedroom ɗinta. Binta ya da kallo yana jin santa a hankali yana ratsa shi. A hankali ya tashi ya wuce ɗakin shi wanka ya yi brush sannan ya fito ya saka kayan bacci na maza wanda a lokacin ya fito da su daga ledarsu, ya feshe jikin shi da turare sannan ya saka kayan. Fitowa ya ja ƙofar ya rufe ya nufi ɗakin Aljannatu daidai lokacin ta fito wanka daga toilet tana goge gashin kanta da ya ji ƙananan kitso kamar allura. Tana gogewa ya shigo, ta ɗan razana kam amma ba ta yi wani abu ba, ta dai daina goge kan sannan kuma bata koma ban ɗakin ba sai ta tsaya kamar mutum-mutumi. Ƙarasawa ya kusa da ita ya karɓi tawul ɗin ya fara goge mata a hankali ya iso wuyanta yana gogewa sai da ya gama goge ta tas. Ita dai tana tsaye kamar sakaguwa, ta ma rasa mai za ta yi, kamar ta yi ihu ne ko ta fashe da kuka. Shi dai da ya gama jan hannunta ya yi zuwa gado ya zaunar sannan ya je wardrobe ya ciro mata kayan bacci da ba su da nauyi. Shi da kansa ya saka mata, babu wanda ya ce uffan cikinsu, sai dai numfashinsa ke fita da ƙarfi kamar zai fusge. Haka da ya gama ya kwantar da ita ya tashi ya rufe komai ya kashe wutar ɗakin. Tana ji ya zo ya kwanta kan gadon ya kunna bedside lamps, haske ya ɗan bayyana kusan minti 15 Ba wanda ya ce komai sai shi da ke ta birgima. Daga ƙarshe dai ya matso kusa da ita, ya jawo ta jikin shi, ya matsa ta a ƙirjin shi. A sannan ne Anwar ya dawo da Aljannatu cikakkiyar mace, inda ya kwanan farin ciki wanda tun da Hajiya Saliha ta kawo shi duniya bai taɓa wannan farin cikin ba irin na yau. Ita kuwa Aljannatu kunya da azaba na cin ta kamar me, haka da ya miƙe ya shiga gyara ɓarnar da ya yi mata. Sai da ya tabbatar komai ya dawo yadda ake buƙata sannan ya zo ya kwanta. Kwanan farin cikin su nan suka yi wannan daren ya zamo musu daren tarihi a gaba ɗaya rayuwarsu, sai dai mu yi fatan samun dawwammamen farin ciki da zuri'a ɗayyiba. Jannat kam haka ta kwana inda take kwance kan gado, bata ma san bacci ya ɗauke ta ba. Kiran sallar farko kuwa asuba ta buɗe ido, kasancewar anti ta ɗaura su kan wannan ɗabi'a. Sallar asuba lokacin ta baya wucewa, don haka tana tashi ta fara toilet ta wanka tukunna sannan ta yi alwala. Na filfili ta fara aka kiran shiga ita ma ta yi. Ƙarfe 7 tana nan tana azkar sannan ta tashi a sallayar. Tana miƙewa kuwa wayar da ke gefen gadon nata message ya shigo, da sauri ta ɗauka ta ga "Sweet mom". Hajiya Sadiya ce ta turo mata message. Ɗauka ta ta karanta kamar haka: "Ki buɗe WhatsApp ɗinki yanzu za mu yi magana." Abin da kawai ke ciki kenan, don haka ta buɗe data da wuri. Kamar kuwa jira take yi sai ga video call na Hajiya Sadiya ya bayyana cikin wayar Jannat. Cikin farin ciki da murmushi ta ɗauka, sai ga Hajiya Sadiya ta bayyana ita ma murmushi ke kan fuskarta. Cikin zumuɗi Hajiya Sadiya ta ce, "Daughter, ya kika kwana?" "Kwana ne ban yi barci ba, ina ta tunanin lafiya. Na kira Aljannatu ba ta ɗauka ba, ke kuwa ina tura miki na jiki. Ya kwanan baƙunta? Ina Hudai ɗin? Ina Hudai ɗin?" Cikin nuna alamar ɗan cewa ta fara nuni da na alamar ya tafi masallaci. Murmushi kuwa Hajiya ta yi ta ce, "Abu ya yi daidai, ba wata matsala ko?" Amsa mata ta yi ta girgiza kai. Murmushi ta yi ta ce, "To ba damuwa. Zuwa anjima zan kira ki mu yi magana." Alamar to ta yi sannan ta kashe wayar. Ajiyar zuciya ta sauke mai ƙarfi domin ta hango matsala ƙwarai a idon Jannat ɗin. Amma kuwa ta fahimci wani abu bai shiga tsakaninsu da Hudai ɗin ba. Duk da haka dai ba komai, tun da har ta shigo gidansu da sauƙi, jawo hankalin shi ba abu ba ne mai tashin hankali a ganinta. Ni dai Mrs. Abdul na ce anya kuwa. Jannat kuwa sauke wayar ta yi fuska cike da damuwa, hijabin jikinta ta cire tana shirin hawa gado ta ci gaba da sauke a gajiyar biki. Ta ji an tura gate mota ya fita. A zuciyarta ta raya kenan yaya Hudai ne, tun daga nan fa ta gane ba ƙaramin matsala take ciki ba. Wai mutum a kawo masa mata amma ko zuwa ya ganta bai yi ba, kuma yanzu 7 ya kama hanyar fita. Lallai sai ta zama mai juriya da haƙuri, idan kuwa ba haka ba za ta fuskanci ƙalubale iri-iri wanda ba sa misaltuwa. Kwanciyarta ta yi sai bacci domin ta gaji sosai. Hudai kuwa bayan Anwar ya dawo da shi ɗakin shi ya wuce ya ajiye kazar bayan ya gama duk abin da zai yi. Ya zo ya ja kazar ya buɗe, dama rabon shi da abinci tun safe tun da ya je gidan su Nuwaira suka yi break a can har lokacin. Don haka ya jawo kazar ya mata cin yunwa, ko a jikin shi kuwa ya ƙoshi ya sha lemo ya kwanta. Yana kwanciya kiran Nuwaira ya shigo, katsewa ya yi sannan ya kira. Kusan kwana kwana suka yi suna waya. Ta gaya mishi dad ɗinta na neman shi gobe, ai kuwa ya amsa da zai zo. Shi ne safiya na yi ya tashi ya shirya ya wuce asibiti, daga nan kuma idan rana ta yi zai wuce wajen daɗin Nuwaira. Shi ne Jannat ta ji fitar shi a wannan lokacin. Bayan ya gama ganin marasa lafiyan shi ne a asibitin yau kuwa abin da yake buƙata ya wuce gidan su Nuwaira.
Abokan shi kamar za su aro baki wajen yi mishi bala'i. Abdallah cewa yake, "Wannan wani irin rashin hankali ne? Shin ka ga Anwar a nan ne kai za ka taho?" Ko ƙurar da ta ɗebo su bai kalla ba, ya gama abin da yake ya wuce ganin gidansu Nuwaira. Yana zuwa ya shiga, bayan ya yi fakin ya kira Nuwaira. Bayan minti 15 ta fito cikin shigarta ta riga da siket 'yan karti da ta bi jikinta, ta kwanta ta yi cif. Da yake Nuwaira akwai diri daidai gwargwado, sai kayan suka fito da surarta suka yi ɗinɗin, ƙirjinta kamar zai faso ta rigar. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.